Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labarin Ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ni da Ɗalibata. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa, Sa Aliyu kuwa buɗe ɗakin Zaki yayi, ya same ta kwance da earpiece. Ganin shi ta yi kamar daga sama. Bata yi wata wata ba ya zara belt ɗin da ke ƙugunsa ya shiga jibgarta, tana ihu haɗe da basa haƙuri. Bai ƙyale ta ba sai da ya ga ta nuƙu, sannan ya kalle ta haɗe da nuna ta da yatsa ya ce, "Ina so ki sani duk abin da ya faru da Hafsat ku ne, kuma wallahi ba zan taɓa ƙyale ku ba. Sannan kin ce sai kin aure ni, to bara ki ji, dan aure ki gwanda na tabbata babu aure har ƙarshen rayuwata." Ya faɗi haka tare da jan doguwar tsoka ya bar ɗakin. Ya je ya ɗauki motarsa ya bar gidan. Ko a hanya ma tunani yake, ya ce, me yasa maza ke son keta mata haddi? Kowane gaja yana son ɓata mata rayuwa. Wata zuciyar ta ce masa saboda tana da kyau haɗe da ƙira mai ɗaukar hankali. Wani mugun tsaki ya ja, ko da ya isa gida straight part ɗinsa ya nufa, bai ma kula Sa'ade da ke zaune a falo ita da Hafsat suna hira ba. Momi ce ta tashi ta bisa ɗakinsa don ta lura yana cikin damuwa har yanzu. Ta same sa kwance rigingine ya yi tagumi, ya ƙura wa silin ido yana tunani. Da sauri ta ƙarasa gunsa ta hau tambayarsa, lafiya, me ya faru? Me su Zakiya suka maka? Cikin damuwa ya zayyane mata abubuwan da ya faru. Salati kawai take, ta ce, lallai yarinyar da aka ba mu amana suke shirin aikata hakan a kanta. Amma dai alhamdulillahi tunda Allah ya toni asirinsu. Babana, ka yi haƙuri ka tashi ka je ka yi breakfast. A hankali ya ce, na karya a waje na ƙoshi, ya faɗa haɗe da rufe idanuwansa. Fitowa Momi ta yi ta isa kusa da Hafsat ta ce, ‘Yata, ki je gun yayanku yana cikin damuwa, ki lallaɓa sa, sannan ki zo ki kai masa kayan breakfast ɗinsa. Bai yi breakfast ba don na ga kamar kun shaƙu da shi sosai kuma yana jin maganar ki. Ta ce to, sannan ta tashi ta nufi ɗakinsa a kunyace. Tana shiga ta same sa a kwance idonsa a rufe. Sallama ta yi ta zauna nesa da shi. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, yaya, shine na shigo ɗakinka ka share ni? Buɗe idanuwansa yana kallon ta, ta ce, yayana, ya na ga kamar ka share ni ka ƙi min magana, ko ranka a ɓace ne? A hankali ya ce, ban share ki ba. Murmushi ta yi ta ce, to shi kenan. Amma kuma ai ka min alƙawarin daina wannan saurin fushin naka, kuma na ga kamar fushi kake yi, ba dai ni ce na maka laifi ba. Ta faɗa hakan haɗe da langabe kai tana kama kunnuwanta. Bai san sanda ya yi dariya ba, ya ce, my Hafsat, ba ke ba ce, yanzu na ji kuma na huce, na bar fushin. Murmushi ta ce, haka ne? Amma me yasa baka zo mun yi breakfast ba? Shiru yana tunanin me zai ce mata. Can kuwa ya ce mata, bana jin yunwa. Turo baki ta yi ta ce, ai ni jiya da na ce maka na ƙoshi sai da ka tursasa ni na ci abinci. To yanzu zan kawo maka breakfast ɗinka, don ni ban yarda da wannan da ka ce ka ƙoshi ba. Bana son yunwa ta maka illa. Ai sai da ya ɗan gwalo ido sannan ya ce, to kawo min my Hafsat in ci tunda kin dage. Murmushi tayi ta ce, yauwa yayana, kaifa ko kaifa? Da sauri ya ce, to tashi ki kawo mun. Ta tashi ta fita, ba da jimawa ba ta dawo da plates cike da chips a ciki da ƙoyi da kuma tea mai kauri ta ajiye a gabansa. Ta ce, yauwa yayana, ka ci, ka ci sosai ka ji? Nan ya fara ci tana yi masa hira har ya cinye komai tas. Cikin jin daɗi ta ce, yauwa ko kaifa yayana, na gode. Murmushi ya ce, gobe bayan sallar azahar zan maida ki gida don lokacin baba ya dawo, don mun yi waya da shi ɗazu. Murna sosai ta hau yi, haɗa rai ya ce, wato ke murna ma kike yi ba za ki yi missing ɗina ba kenan ko? Murmushi tayi ta ce, Allah yayana, ba haka ba ne, ai na ga saura 6 days mu koma school, kuma a can za mu dinga haɗuwa kullum. Shiru yayi bai ce mata komai ba, fita ta yi ta kai plate ɗin da cup ɗin waje. Ko da mom ta ganta ta ji daɗi sosai a ranta. Dama ta san Sa Aliyu ba zai yi wa Hafsat musu ba, kuma ta san yanzu ya huce daga fushin da yake yi. Murmushi Momi ta yi Tana sa wa Hafsat albarka. Bayan ta kai kayan kicin ta dawo ɗakinsa ta same sa yana latsa waya. Gefensa ta zauna cikin shagwaɓa ta ce, "Yaya?" Kallon ta da sauri ya ce, "My Hafsat, me ke damun ki? Miye ne? Ki min fira in ji to mana." Ta ce, "Yaya, bari na gyara maka ɗakinka, amma sai ka fita." Murmushi ya fita. Cikin 'yan mintoci ta gyara ɗakin, falo da kuma bedroom ɗin shi, sannan ta koma toilet ta wanke shi tas. Har za ta fita sai ta ga fararen vest ɗinsa da jallabiya guda biyu a jiƙe a bucket. Babu ɓata lokaci ta duba ta ga babu boxers a ciki, sai ta ɗauka ta wanke su tas ta shanya a cikin toilet ɗin, sannan ta sa masa ruwan wanka ta fito daga toilet ɗin. Tana fitowa yana shigowa. Kallonsa ta yi ta ce, "Yaya, ka je ka yi wanka ka ji?" Ya ce, "To my Hafsat, yau dai ana ji da ni." Murmushi ta yi ta ce, "Ai dama kullum ina ji da kai." Shi kuma ya shige toilet ɗin. Wani farin ciki ya ji a ransa, ya ji Hafsat ta sake samun matsayi mai girma a gunsa. Ya ji daɗi sosai don ya ga ta wanke masa kaya ya fita ƙal, sai murmushi yake har ya gama wankan ya fito. Bayan ya fito ya shirya cikin farin ciki don yana son zuwa kamfaninsa. Ya ga babu kowa a falon, motsinsu ya ji a kicin. Ya nufa kicin ya samu Sa'ade da Hafsat suna aiki. Murmushi ya sakar wa Hafsat ya ce, "Sannunku da aiki." Ita ma murmushin ta yi ta ce, "Yayana, sai ina?" A hankali ya ce, "Zan je ofis, mu je ki raka ni mota ki min addu'a." Washe gari bayan sallan azahar, Sir Aliyu ne tsaye a waiting parlour ɗin gidansu yana kallon Hafsat sun rungume juna da Sa'ade suna ban kwana. Hafsat kamar ta yi kuka saboda sabon da ta yi a gidan, ba ta son rabuwa da Sa'ada. Mom ta ja hannunta ta sa mata wata babbar leda a hannunta. Hafsat za ta yi magana ta rufe mata baki ta ce, "Kar ki ce komai, ki gaida baba kin ji?" Ta ce, "To." Ta yi gaba, sannan Sir Aliyu ya bi bayanta. Ya shiga mota ya bar ta, ya ƙi buɗe mata, ita kuwa ta ƙi shiga don saboda ya saba buɗe mata ƙofa in za ta shiga motarsa. Shi kuwa yana sane ya yi hakan don ya ji haushin yadda ta nuna damuwa kan za ta rabu da Sa'ada, amma shi bata damu da za su rabu ba. Jin shirun ya yi yawa ne yasa ya fito ya kalle ta fuska a ɗaure ya ce, "Wai ke ba za ki shiga ba ne ko me kike jira?" Kau da kanta gefe ta yi ta ce cikin shagwaɓa, "To ni ka buɗe mun mana na shiga." Kallonta ya ce, "Ke ko kin raina ni kwanan nan, me ya faru ne?" Bata ce komai ba, can ya buɗe mata ta shiga ya ja motar. Sai da ya biya ya siya mata su ice cream da gasassun kaji da biskit da su chocolates, sannan suka wuce unguwarsu. Bayan ya yi parking, da sauri ta kai hannunta don buɗe ƙofar ta ji ya sa lock. Shiru ta yi don dama tun da suka shiga motar ba ta yi masa magana ba, don shi ma haka bai yi mata ba. Miskilanci ne yake damunsu dukansu biyu. Kallonta ya yi murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Wato dan za ki ga baba ki koma gunsa shine kike min haka ko?" Ta ce, "Yi haƙuri, ba haka ba ne. Don Allah, amma yaushe za ka zo? Ko sai ran da za mu tafi za ka zo?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "To shi kenan." Suka yi sallama sannan ya bata abubuwan da ya siya mata. Bayan kwana 2 gabaki ɗaya shirye-shiryen komawa school suke. Baba ya yi wa Hafsat siyayyar komai, ita ma ta gama shirinta, gobe sai school. Yanzu haka Hafsat ce zaune a ɗakinta suna hira da babanta, amma hankalinta baya gun hira, so take ta karɓi wayarsa ta kira Sir Aliyu su gaisa don rabonta da shi tun ranar da ya maido ta gida. Can wata dabara ta faɗo mata, da sauri ta ce, "Baba, bani wayarka zan yi wani lissafi." Babu wani musu ya bata tare da cewa, "Ni na fita don 3 ta kusa. Zan je sai na yi sallah zan dawo, in na dawo na karɓa." A hankali ta ce, "To baba, a dawo lafiya." Nan ya fita. Hafsat kuwa cikin zumuɗi ta shiga cikin contact. Cikin rashin sa'a ta ga babu namban Sir Aliyu. Shiru ta yi, can kuma sai ta shiga receive call tana dubawa rana da lokaci. A take ta gane namban Sir Aliyu duk da ba suna. Nan ta kira har ta tsinke ba a ɗaga ba, turo baki ta yi cikin jin haushi kamar a gabansa take. Kawai sai ta ji wayar ta yi ringing, tana dubawa ta ga shi ne ke kira. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗaga ba tare da ta yi magana ba.
Cikin girmamawa Sir Aliyu ya yi sallama haɗe da cewa, "Baba, barka da rana." Murmushi ta yi mai sauti, a take ya gane ita ce. Cikin zumuɗi ya ce, "My Hafsat, ke ce?" Wani murmushin ta sake ta ce, "Ni ce yayana. Ka ga na damu da kai shine kai bara ka damu da ni ba ko? Sai ni ne na fara kiranka." Cikin maraicewa fuska haɗe da rarrashi ya ce, "Ayya my Hafsat, ba haka ba ne. Wallahi ina son mu yi waya amma ina jin nauyin baba in ce masa ya baki wayar shi yasa. Amma yanzu kin haƙura?" Kamar yana ganin ta ta ɗaga kai haɗe da cewa, "Eh." Murmushi ya ce, "To na gode, amma na san kina da haƙuri sosai da yafiya. Kina yawan tunani na?" Wata ‘yar dariya sai ta ce, "A'a." Haɗa rai ya ce, "To shikenan, to ni ma tunda ba kya tunani na zan daina tunaninki." Cikin shagwaɓa ta ce, "Yayana, don Allah kada ka daina tunanina, na fi son koyaushe ina cikin ranka." Lumshe ido yana jin daɗin sweet voice ɗinta da kuma kalamanta. Ya ce, "Ke ai ba kya tunanina." Da sai ta ce, "A'a wallahi ina tunaninka, na maka dabara ne don in ji ko kana tunanina shi yasa, amma fa ko yanzu ma tunaninka nake yi, na yi wa baba dabara na ce ya bani wayarsa zan yi lissafi shine na kira ka." Ya ce, "Allah tawan?" Lumshe ido ta yi ta ce, "Eh mana, yanzu kana ina ne?" Ya ce, "Ina part ɗina." Ta ce, "Ina su Mommy da Sa'ade?" Murmushi ya ce, "Sun yi kewarki sosai, suna nan lafiya." Ta ce, "Ni ma haka na yi kewarsu." Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Gobe sai school ko?" Turo baki ta yi ta ce, "Ni ba ni son in koma gobe, na fi so sai next week." Murmushi ya ce, "Gobe insha Allahu za ki koma school." Murguɗa baki ta yi ta ce, "To sai an jima." Ya ce, "Kin gaji da magana da ni?" Ta ce, "A'a. Kawai ba na so baba ya dawo ya same ni ina waya ne, baccin ba haka na faɗa masa ba." Ajiyar zuciya ya ce, "Wata ta koma maƙaryaciya ko?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Allah ni ba maƙaryaciya ba ne, kuma mun ɓata da kai." "Sorry tawan, shikenan. Tunda haka ne, ki yi haƙuri. Sai mun haɗu a school, ki kula min da kanki." Nan ta ce, "To yaya." Washe gari da safe misalin ƙarfe 4 su Hafsat suka gama shirin su. Baba ya yi mata nasiha akan ta kula da kanta sannan ta yi karatu, don wannan shekarar ita ce shekarar ƙarshe da za su yi a school ɗin. Wannan ita ce shekarar ƙarshe da za su yi a school ɗin. Har 'yan hawaye sai da ta yi. Laure na kallon ta tana taɓe baki. Sarai Hafsat ta ganta, amma sai ta yi kamar bata gani ba. Kallon su Hanifa ta yi da su Shamsu ƙannenta, ta ce su zo su taya ta ɗaukar kaya. Kallon su Laure ta yi, ai suka gane me take nufi, a take suka ƙi zuwa. Baba da ke a gabansa aka yi ya kalle su ya ce, "Ku je ku taya ta ɗauka ko ranku ya ɓaci." Ganin babu wasa a fuskarsa ya sa sum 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 suka fita suna taya ta. A waje ta ga Fatima da driver, nan suka saka komai a boot suka ɗauki hanyar school. Ɓangaren Sir Aliyu kuwa, mom ta masa miyar kaji da dambun nama, sannan ta yi haɗa provision ta ce a kai wa Hafsat a school. Sosai Sir Aliyu ya ji daɗi yadda mahaifiyarsa ke nuna ƙauna haɗe da tausayawa ga Hafsat. Haka kuwa ya ci wankansa cikin ƙananan kaya sai ƙamshi yake. Abin sai wanda ya gani, ya ja motarsa sai school. Ko da suka isa, ofis ɗinsa ya buɗe ya zauna a ciki, ya bar windows a buɗe yana hangen gate daga ofis ɗinsa. Ya fi son da Hafsat sun shigo ya ganta. Ba a fi minti 15 ba ya hango Hafsat cikin pink check ɗin doguwar riga. Idanuwanta sun yi ja alamun ta yi kuka kenan. A zuciyarsa ya ce, "Ya salam, me ta yi wa kuka haka?" Hangowa ya sun gama shigowa da kaya, Fatima ta saka aka ɗauka musu, su kuma suka biyo bayansu. Hafsat ce ta saci kallon ofis ɗin Sir Aliyu ta gan shi a buɗe. Kallon Fatima ta ce, "Sis, zo mu je gun Sir Aliyu, na ga ofis ɗinsa a buɗe yake." Da sauri Hafsat ta ce, Fatima ta ce, "A'a ke dai ki je, bari dai na fara shirya mana kayanmu a locker." Hafsat ta ce, "To shikenan, ba damuwa." Nan ta nufi ofis ɗin Sir Aliyu, shi kuwa yana hango ta ya fito don baya son yawan keɓewa da ita gudun kar a musu wani zato. Tana ganin sa ta tsaya, shi kuwa kafe ta yi da mayun idanuwansa yana kallon ta. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Wa ya saka min ke kuka? Gaya min kin ji tawan?"
Sunkuyar da kanta tayi ta ce, "Ba komai, bana son in rabu da baba ne shi yasa." Murmushi ya ce, "Kada ki damu, zan ringa kira miki shi kuna gaisawa." Murmushi tayi ta ce, "Allah da gaske yaya? To na gode sosai, har na ji daɗi wallahi." Murmushi ya ce, "Ni ma na ji daɗi da kika kasance cikin jin daɗi." A hankali ya ce mata, "Ga kayanki a ofis ɗin, Mommy ta ce a kawo miki." Ɗan zaro ido tayi ta ce, "Mommy ba ta gajiya da yi min hidima wallahi, ai ɗawainiyar ta yi yawa." A hankali ya ce, "Kada ki damu, Mommy haka take." Nan ya je ya ɗauko mata kayan, ta yi masa godiya suka yi sallama, sannan ta nufi hostel ɗinsu, shi kuwa ya nufi staff quarters. Jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Domin jin wasu littattafai da ma ba wannan ba da kuma labaran duniya, ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. A huta lafiya.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.